Da Allah 'yan midiya su yaɗa wannan. Akwai waɗansu fararen motoci Hilux da suke zuwa da waɗansu ma'aikata su yi harbe-harbe, su harba tear gas, su zo su yi duk abin da za su yi, su ɗebi sakamakon zaɓe da akwatuna da komai. Ba sa ɗaukan kowane agent su tafi a matsayin sun kawo ɗauki. Ana zargin haɗin kan gwamnati da irin wannan abubuwan. Yanzu haka ta faru baya da awa ɗaya a Tsakuwa da ke Dawakin Kudu. Sun je da Hilux Hilux guda biyu da ma'aikata, sun yi harbe-harbe, sun harba tear gas, sun ɗebi kayan zaɓen gaba ɗaya, babu kowane agent, sun tafi. Saboda haka a sa ido duk irin waɗannan ma'aikatan in suka zo, kar ku yarda da su. Ba ma'aikata ba ne wanda suke aiki a ƙarƙashin doka, ma'aikata ne marasa amana waɗanda suke aiki don cin amanar ƙasa, suke amfani da kakinsu da bindigar da aka ba su suke yin ta'addanci da ita. Don haka mutane su kula, mutanen sun riga sun faɗi wanwas, ba su da wata dabara in ba tarzoma ko fitina ko kuma zalunci ba. Dama haramtacciyar gwamnati ce take son ta ƙara kafa wata haramtacciya. A sa ido, ku yaɗa duk wata mota da za ta zo, duk wani ma'aikaci da zai zo, kar a yadda a bashi kayan zaɓe ko da ta lumana ne. Yawwa, duk ku da kuka yi zaɓe da returning officer na akwatinku ko mazaɓarku ko na local government ɗinku da wakilan jam'iyya, agent agent na kowace jam'iyya, ku aka yadda ku tafi ku je ku kai sakamakon zaɓe bayan kun faɗa a local government. Kar ku yadda waɗansu mutane marasa daraja su zo su yi wata barazana, su ɗauki kaya su tafi da shi ba tare da wasu wakilan jam'iyya ba. Rai ɗaya gare su, rai ɗaya gare ku. Kowa ya kula da wannan.